كرامة وشفاء.
هو نور الأنوار أصل البرايا حين لا آدم ولا حواء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
هو فرد بالله والكل منه ليس سهل هنا وليس سناء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
منه عرش ومنه فرش ومنه قلم كاتب ولوح وماء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
منه كل الأفلاك كانت وما دارت به والذوات والأسماء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
منه نور النجوم والشمس والبدر ومثل البصائر البصراء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
فهو للكل والد وأبو الخلاق جميعا وهم له أبناء.
يا ربنا
سلم على من هو للخلق رحمة العالمين كل نسيبا نال لكن تفاوت الأنسباء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
فهذا منها روح الأمين بسهم قد أصاب الأمان وهو الثناء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وبه آدم جنى الأفوه الوان فوجان قد جاءه الاجتباء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وبه النار للخليل جنانا قد أهيلت وأكسه الأعداء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
خيرة الله منتقى كل خلق ولكل من الأصول انتقاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
خاره واصطفاه فهو خيار من خيار ومن صفاء صفاء.
يا ربنا وسلم على من
وللخلق رحمة حل نورا بآدم فاستنار الصلب منه والجبهة الجراء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وسرى في الجدود كالروح سرا سانه الأمهات والآباء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
هو كنز الرحمن في كل عصر هم جميعا أرصاده الأمناء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
كنز در قد فاق فهو يتيم وعليه جميعهم أوصياء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mauluduhu wa jumlatun min dalail nubuwwatihi sallallahu alaihi wasallama. A wannan fasali zai yi bayani akan bayyana shugaba sallallahu alaihi salatu wassalam da kuma wata jumla daga dalilai na annabtarsa alaihi salatu wassalam. Yace huwa nurul anwari, shugaba sallallahu alaihi wasallama shine hasken haskaye, ma'ana dukkanin wani haske, dukkanin haske, to shugaba sallallahu alaihi wasallama shine hasken da yake haskaka wannan haske. Hasken nan ma'anawi ne ko ku haske ne wanda yake na hissi? Akwai haske na hissi kamar hasken rana, ido, hasken da ido zai iya riskarsa, ko kuma wa mutum da hawasin sai riske shi.
Akwai kuma haske na ma'anawi, yanzu kamar hasken imani, ai kaga abu ne wanda yake ma'anawi, ba ganin sa kake ba. Hasken ma'arifa, hasken wilaya, hasken basira, wato duk irin wannan haskaken, to manzo Allah shine mai haska su. Yace asalul baraya, kuma shine asalul baraya, asalin halitta. Shugaba sallallahu alaihi wasallama shine asalin halittar, tunda shine farko, awwal ma khalaqa Allahu, farkon abin da Allah ya fitar shine wannan nuru nabiyika ya Jabir, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, hasken annabi shine farko. Shi sa Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala an yake cewa farkon abin da Allah ya fitar daga cikin habara ta gaibinsa kafin ya fitar da komai, ita ce wannan wato haƙiƙa Muhammadiyya. Ita wannan haƙiƙar ita ce asalin komai, ita ce abin da Allah ya fara fitarwa. Amma da ya zo a cikin hadisin Sayyidina Jabir, wadda wato ya wannan ya fitar da shi a cikin musannaf nasa, ya ce hina la adamu, asal baraya, asalin halitta ne, hina la adamu, tun yayin da babu annaba Adamu, wala Hawwa'u, kuma babu Hawwa'u. Yana faɗa yana cewa kuntu nabiyan wa Adamu bainal ma'i wa dini, a cikin hadisin Turmuzi. Ni annabi ne, wato tun annabi Adam yana tsakanin wato ruwa da yumɓu, ko kuma tsakanin ruhi da jiki, ma'ana dai babu Adamu kenan. Huwa fardun billahi, shi makaɗaici ne ga Allah, shi fardu ne. Wal kullu, komai ka gani, minhu, da ka gari shi ne. Laysa sanun huna, babu nabi a nan. In an ce shugaba sallallahu alaihi wasallama, to shi ba shi da na biyu, amma duk wanda ka gani in ba Allah ba yana da na biyu. Yawwa, shi shi kadai ne. Shi yasa can Maulamu Shebra yake cewa fa Ahmadu fardun jauharun, shi shugaba sallallahu alaihi wasallama fardu ne, shi shi kadai ne. To haka shugaba yake, shi shi kadai ne a duk irin siffofinsa da maratubinsa da makaminsa, komai nasa shi shi kadai ne. Kai ka ce ma babu kowa sai shi sallallahu alaihi wasallama. Laysa sanin huna, babu nabi a nan, wala sana'u, kuma babu biyantawa. Minhu arshin, ya ce al'arshi daga gare shi yake, wa minhu farshin, shimfiɗar ƙasa ma duk daga wannan haƙiƙan ne. Wa minhu qalamun, shi ma alƙalami shi ma daga wannan hasken ne. Shi yasa can cikin hadisin Muslim da Abu Dawud da yake cewa awwal ma khalaqa Allahu alqalam, farkon abin da Allah ya halitta shine alƙalami. To ai haka ne, alƙalamin ne. Ya zo kuma wata ruwayar kuma awwal ma khalaqa Allahu alaqalu, farkon abin da Allah ya halitta shine hankali a Dailami. Ya zo kuma a can kuma musannaf na Abdurrazzaqi kuma shi kuma farkon abin da Allah ya halitta hasken annabi. To ma'ana ita hasken annabi shine farko. Shi yasa shi mana bayani, sai hasken da Allah ya fitar da shi sai ya kasa shi gida huɗu. Abin da aka fara fitarwa daga wannan hasken shine alƙalami, shine farkon abin da aka halitta alƙalami din, haka ne, shine farkon abin da ya fitar ka cikin wannan haƙiƙa Muhammadiyya, wannan hasken na annabi. Shi yasa ya ce wa minhu qalamu, alƙalami ma shi ma daga wannan daga hasken annabi ne. Katibun, da mai rubutun, walauhun, da allan da ake rubutun, wa ma'u, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Can kuma hadisin Abu Huraira da shi yake tambaye shi gaba yake ce ya Rasulullahi, ka bani labari game da komai, so nake yau a gaya mun komai. Yace kulli shay'in khuliqa minal ma'i, komai an halicce shi daga ruwa. To shi wannan ruwan shi kansa daga hasken annabi ne. Minu kullul aflaki, dukkanin falakai, minhu, daga annabi ne, daga hasken annabi ne. Minu kullul aflaki kanat wa ma darat bihi, da abin da yake kewaye akan aflaku, komai ka gani akan falaki yake, duk abin da ka gani. To su aflaku din da abin da yake kewaye kan aflaku din duk daga hasken annabi ne. Wazzawatu, da zatoci, wal asma'u, da kuma asma'u, duk daga hasken annabi ne. Minhu nurun nujumi, haka nan hasken taurari, minhu, Daga hasken annabi ne. Wa shamsi, haka nan hasken rana shi ma daga hasken annabi ne. Wal badari, da wata. Wa misl basairul busara'u, haka nan basiran nan ta masu basira duk daga hasken annabi ne. In kaga Allah ya baka wata basira, kana da wata basira, kana da daga hazaƙa, kakkai mamakin kanka, duk daga hasken annabi ne. Duk wata baiwa, dukkanin wata baiwa in kaga ta bayyana, to haƙiƙanin wannan baiwar daga annabi ne. Shi yasa kaga mai dala'ilu a cikin sunayen shugaba sallallahu alaihi wasallama da ya kawo 200 da guda ɗaya, sai akwai a ciki akwai sayyidina ni'matullahi. Akwai sayyidina ni'matullahi a cikin sunayen annabi, ma'ana ni'imar Allah. To shine haƙiƙanin ni'imar Allah. Shi yasa can ayan nan cikin Alƙur'ani da Ubangiji yake cewa alam tara ilal ladzina baddalu ni'matallahi. Yawa, to kaga a ciki ina jin Sa'idu dan Jibril ne yake cewa ni'imar Allah huwa sayyidina Rasulullahi, shine ni'imar Allah din. To dan haka duk wani abu da kaga ka samu na ni'ima, to sai ka gode wa shugaba, sai ka ce alhamdulillah. To ai shine alhamdu din. Manzo Allah shine alhamdu, shine Ahmadu, shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Fa huwa walidul lil kulli, shi shugaba sallallahu alaihi wasallama uba ne ga kowa, wa abul khaliqi, kuma shi uban halitta ne ga baki ɗaya. Shine kaga can hadisin nan na Turmuzi da yake cewa ana lakum bi manzilatil walidi, ni kamar manzilar mahaifi nake a gurinku, jami'an gabaki ɗayansu, wa hum lahu abana'u, dukkanin halitta kamar ‘ya'ya ne daga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Rahmatul alamina, manzo Allah shine rahmat talikai gabaki ɗaya. Duk wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kullun kowa da ka gani nala nasiban, ya samu rabansa ne daga wannan haske na annabi. Annabawa shi yasa yake cewa bihi nala kullul anbiya'i manalahum. Daga shugaba ne sallallahu alaihi wasallama al anbiya'u, dukkanin annabawa suka samu duk abin da suka samu. Can kuma sai yake cewa kazaka karamatul li ahli wilayatin, haka nan karamomi, duk irin wani karama, wata baiwa, wata daraja da Allah ya ba wani waliyi, to haƙiƙa dai daga annabi ne. Shi a haƙiƙa, a haƙiƙa babu wani mai wani abu. Duk abin da kaga ka samu, to a haƙiƙa ba naka ba ne. Duk wata daraja, duk wata martaba a haƙiƙa ta annabi ce. Amma babu mai kowa, kowa ka gani huntu yake. In ka ga wata sutura, wata daraja, wata martaba, to martaba ce ta manzon Allah aka suturta wa mutum. Wannan hasken ake ɗiga wa mutum sai ka da an ce wali. Wannan hasken ake ɗiga wa mutum sai ka da an ce masa ƙuɗibi. Wannan hasken za a ɗiga, za a zuba wa mutum sai ka da an ce annabi ko rusulu. Wannan hasken za a ɗiga, hasken annabi za a ɗiga sai a ce malami. Ma'ana dai duk wata martaba da ka gani, duk wata daraja da ka gani, to a haƙiƙa daga abu ɗaya ne tak, daga manzon Allah ne. Duk wata daraja, duk wani girma, duk da kanan ne. Yanzu shugabannin nan da muke faɗa namu, Allah ya ƙara musu yadda. Duk abin da gani, duk haƙiƙar, duk annabi ne, duk daga annabi ne. Amma da ba don shugaba ba, kowa sai ya gan shi a tsirara, kowa sai ya gan shi a buɗe, kowa, kowa. Kaga sutura jamaliki, haka Maulana Shehu Ibrahim ke faɗa, shine sutura ta jamalar Ubangiji, manzon Allah kenan. Yawwa, to shi sa Shehu nan kaga Shehu yana yawan gaya mana, idan an zo ana faɗar annabi, ana faɗar annabi, to in za ka sako kuma ka faɗi wani sai ga daka tsawa. To sai ka ji ya ce to ai ka faɗi kowa. Sai ka ji ya ce an zo ana faɗar annabi ai kuma shi kenan. Wani yana zuwa kullum yana yi Shehu addu'a nan ko? Ya zo ya taimar addu'a, shi ya ɗauki kuɗi ya bashi.
In ya zo ya ce Allah dan mala'ikunka, Allah dan sahabbai, Allah dan ahlul baita, Allah dan kaza, Allah dan sunayenka, dan menene. Yana faɗin shugaba sai shi ya canja. Shi dakata, dakata. To ina kuma zaka? To ai kuma ba wanda zaka faɗa kuma. Sai ce dakata, dakata. Ai an gama kuma. Aka ce annabi kuma ai kuma shi kenan. Sallallahu alaihi wasallam. Shine ce lakin tafawatal ansiba'u, sai dai raban ne ya bambanta. Yawa, raban ne ya bambanta. Wasu kamfata suka yi kama annabawa. Yawa, kuma wani abu shi wato nema a hadarar shugaba sallallahu alaihi wasallama, jiyan nake faɗa a gurin wani maulidi, nake cewa shi nan a duniya kowa ka gani so yake samu rabansa gurin annabi. To ko an mutu ba a daina neman annabi. Kaga dai idan ka mutu ba da aikinka ya ƙare ba, ba sallah. A an ka mutu ina sallah, ba zakka, ba komai, dukiyarka ma ta zama ta magata, gidanka ya zama komai, matanka wani ya aure, komai komai duk ya ƙare. To amma shi manzon Allah ko an mutu shi ana buƙatarsa. Shi wannan ba a cewa ai tunda an mutu kuma shi kenan, a'a, idan ka je kabari ma shi kake buƙata, shi ake buƙata. Idan an bar kabari an gangara zuwa mahasar, shi ma nan ake buƙata, shi ake buƙata. Abin da zai tabbatar ma da haka, kaga hadisin Sayyidina Anas wanda Imam Ahmad da Tirmidhi ya fitar da shi. Kaga Sayyidina Anas yake cewa sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallama an yashfa'a li. Anas ya ce na zo wajen shugaba, na ce na roki shugaba, sa'altu ya ce na roki shugaba an yashfa'a li, yayi min alfarma idan mun je kiyama. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce ana fa'ilun, to alfarma ka zo gurin ta zamma. Sai ya ce dan kasancewa a kiyama ma ana neman sa. Sai ya ce to ya rasulullahi aina adlubuka, to idan mun je kiyamar aina zan neme ka? Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce indal haudi, ka same ni gurin tafkina na alkausara. Ya ce ya rasulullahi in na zo nan ban same ka ba fa. Ya ce indal mizani. Ya ce ya rasulullahi in na zo nan kuma ban same ka ba fa. Ya ce inda sira'i. Ya ce ya rasulullahi in na zo nan kuma baka nan fa. Ya ce ai a gurare ukun nan za ka same ni. Ka san gurare ukun nan a nan tashin hankali yake. Ya ce to wala uhudi wa hadhihi salasa mawa'in, za ka same ni a cikin guraren nan. To haka a kiyama ma neman sa ake. Ko an shiga aljanna nan ne ake gani dai shikenan gidan daɗi an shiga an huta. To a aljanna ma neman sa ake, nan ma ba a dakatawa. Aljanna ma neman annabi ake, kusanci ake nema, shauƙi ake zuwa gare shi nema. Ba ga hadisin Muslimu ba mun karanta, kaga yake cewa idan ƴan aljanna sun shiga aljanna, ƴan wuta sun shiga, sun ɗan aljanna mun shiga aljanna insha Allah, ƴan wuta sun tafi can su kuma shikenan sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce wa ƴan aljanna zai ba su kuma wani abu da yafi wannan daɗi. Shikenan wato sai ya buɗe musu zatinsa, sai su shi suhudinsa. Shikenan sai a cikin hadisin sai ke cewa sai su ga ma'adahumullahu shay'an, Allah bai ba su wani abu mafi daɗi, mafi daɗi kamar shuhudan Allah ba, shuhudinsa. Sai shiga shuhudinsa ya fi aljannar daɗi. To kai suka je gurin ai annabi, shuhudin annabi ne. Yawa, ba shine sirrin Allah ba. Yawa, sai ga shuhudan Allah sai su ga ya fi aljannar daɗi, shuhudan hasken Allah ya fi aljannar daɗi. Yawa, to ai shine faza min har ruhul amin. Ar-ruhul amin, ruhi amintacce Jibrilu kenan, faza minha, shi ma ya rabota daga ita wannan rabu, wani rabo nasa, bisahamin da wani rabo, kada asabal amana, haƙiƙa sai ya samu aminci, wa hawa sana'u, shine kirarin da Allah ya masa da ya ce maba'in samma amina. Yana kawo aike gurin shugaba sai ji Allah ya ce masa maba'in samma amina, shi ma ya samu wani rabo daga shugaba. Wabihin naru lil khalil qad uhilal jinana, wabihi da albarkar annabi ne Adamu, annabi Adamu janal afwa, ya ɗashi afwa hulwan daɗi Ya ɗashi afuwa, yawa afuwar da Ubangiji ya yi masa, to da albarkacin annabi ne. Fahawa jani, sai ya zamo shi mai ɗasa ne, ƙarja a hul ijtiba'u, sai kuma haƙiƙa sai zaɓi kuma ya zo masa, fajtabahu rabbuhu ko wa bihin naru lil khalili qad uhilar, wa bihi da albarkar annabi ne, wato narun lil khalili, wutan nan da aka jefa Annabi Ibrahim, qad uhilar, aka juya ta jinanan sai ta zama aljanna, duk albarkar annabi ne, albarkar wannan hasken na annabi da yake tare da shi ne. Wa aksuhu, akasinsa kuma sai ya zama a ada'u, su maƙiyansa suna cikin akasin aljanna, su ne a wutar. Ga su suna ganin Annabi Ibrahim shine a wuta, nan ku shi ku aljanna yake. Su kuma suna gan, su kuma haƙiƙa su ne a wutar. Kamar haka ne, da yawa za ka ga mutum gashi mutum da rai amma matacce ne. Ana samu ka ga mutum gashi sosai ya ci kwalliya yana tafiya, amma kuma babu mushe irinsa. Za ka ga mutum lafiyayye, amma kuma a haƙiƙa shi ne haƙiƙanin mara lafiya. Wani kuma za ka gan shi matacce ne, amma kuma shi rayayye ne. Ka ga wani bashi da lafiya, ana ta zuwa ana sannu sannu, amma kuma wannan shine haƙiƙanin mai lafiya. Duk ana samu. Yanzu duk lafiyarka, sai ya zama zuciya an ɗaure ta, bata fuskanci annabi ba, bata samu Allah ba, ba ta jin daɗin shuhudan annabi. To wannan haƙiƙan mushe kenan. Komai rayuwarsa shi mushe ne, kuma mara lafiya ne. Amma ko yana rashin lafiya kuma, in Allah ya wallata ruhinsa ya samu soyayyar annabi, ya samu soyayyar shugaba, to wannan kuma lafiyayye ne. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun. Duk wanda ya mutu cikin ɗaukaka addinin Allah ya yi shahidi, kakkace masa matacce. Allah ya ce ahya'un inda wala tasbanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Allah ya ce kada ka zace su matattu ne. To shi yasa da yawa wani mataccen raye ne ya fi ka rayuwa. Gashi matacce amma kai kana rayuwa ya fi ka rayuwa. To mu yi ƙoƙari kada mu zama matattu alhalin ga mu rayayyu. Mu Allah ya mai da mu rayayyu ko bayan mun mutu. Khiratul lahi, manzo Allah shine zababban Allah. Muntaka, wanda abin tacewa sai da Allah ya taco, aka zaɓo shi, aka zaɓo shi. Muntaka kenan. Muntaka kulla khalqin, zababbe a cikin dukkanin halittar Allah. Wali kullun min al-usulin intiqa'u, zaɓi ya tabbata li kullun ga kowanne min al-usulu daga iyayen shugaba sallallahu alaihi wasallama. Duk iyayen shugaba sallallahu alaihi wasallama Allah zaɓo su yayi, tun daga kan annaba Adamu da Hawwa'u zuwa Sayyidina Abdullahi alaihi salam da Sayyida Amina alaihi salam, duk wanda ka gani a cikin wannan zirin Allah zaɓin sa yayi. Shi yasa a cikin hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira, shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa bu'istu min khairu quruni bani adama, an aiko ni a cikin fiyayyun tsaraku na ɗan adam, ma'ana fiyayyun zamanuka na ɗan adam, ƙarnan fa ƙarnan, ƙarni bayan ƙarni, ma'ana zamani bayan zamani. Duk zamanin da zai zo wanda yake ɗauke da sirrin manzon Allah a wannan zamanin to shine mafifici. Duk zamanin da zai zo wanda yake ɗauke kaka na shugaba to shine mafifici a ci a wannan shugaba ya ce hatta kuntu min alqarni allazi kuntu fihi, har na fito a cikin wannan zamanin da nake cikin sa. Kharahu, Allah ya zaɓa annabi, wasdafahu, Allah ya zaɓe shi, ya taco shi. Shi yasa yana daga cikin sunan shugaba Muhammad Mustafa al-Mustafa alayhi salatu wassalam. Fa huwa khiyarun, shi zaɓaɓɓe ne, min khiyarin, daga zaɓaɓɓu. Wa min safa'in safa'u, kuma shi tsarki ne daga tsarkaka. Yadda aka zaɓo shi, aka zaɓo shi, kuma tsarki ne daga tsarkaka. Duk iyayensa ga baki ɗaya zaɓaɓɓu ne, tsarkaka ne.
Shi yasa kaga hadisin Muslimu da yake cewa inna Allah tsafa min walad Isma'ila bani Kinana, wastafa min bani Kinana Quraishan, wastafa min Quraishin bani Hashim, wastafani min bani Hashim. A cikin yayan banu Isma'il, annabi Allah ya zaɓi Quraishu, daga cikin Quraishu wa an zaɓi banu Kinana, daga banu Kinana an zaɓi Quraishu, daga Quraishu an zaɓi Banu Hashim. Shugaba yake cewa ni kuma Allah ya zaɓe ni daga cikin Banu Hashim. Shi yasa babban malamin na hadisi Ibn Hajar ya ce ta wannan zaka fahimci cewa a duk iyayen shugaba sallallahu alaihi wasallama babu wanda za a dangana masa kufuru, saboda Allah ya ce shugaba ya ce duk iyayensa zaɓin su akai, zaɓaɓɓu ne. Halla nuran bi adami, ya sauka bi adamin a annaba Adamu yana haske. Fastana rasulhu, dan haka sai fastana rasulhu minhu, sai tsatsinsa sai ya haskaka, wal jabhatul garra'u, da kuma goshinsa wanda yake mai tsananin haske, shi ma sai dinga haske, sai dinga haske. Saboda lokacin kamar yadda zo a cikin Alfaidul Ahmadi, kaga da aka ɗauko wannan haske aka sanya shi a cikin tsatsan Adamu, mala'iku suka taru suna kallon wannan haske. Ya ce ya Ubangiji ka sanya wannan hasken a gabana domin mala'iku su dinga fuskanto ni, kar su dinga bani baya. Wasara haka nan ya yi tafiya fil jududi sirran a ɓoye, fil jududi a cikin kakanni kan ruhi, kamar yana cikin haka ya dinga tafiya wannan hasken a cikin kakanni. Sanahul ummahatu, iyaye mata suna kiyaye wannan hasken, wal aba'u da kuma iyaye maza. Aka dinga kiyaye wannan haske, ana wasici a kansa. Saboda shi annaba Adamu kamar yadda aka sani ya haifi ciki ciki 20 yayi da Hawwa'u, tana haifan bibbiyu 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 bibbiyu, kaga 'ya'ya 40 kenan. Annabi Shisu shi shi kadai ne, shi shi kadai ne aka haife shi, shi shi kadai annabi Shisu, saboda shi ne yake ɗauke da wannan hasken na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Huwa kanzur rahmani, shi ne taska ta ar-rahmani ta Allah fi kulle asarin, a cikin kowane zamani. Hum su hum jami'an, su ga baki ɗayansu arsaduhu masu dakon wannan hasken ne, al'umana'u kuma amintattu. Kanzu dirrin, wato taska ce wadda take ta lu'ulu'u, ƙad faƙa, wanda taskan nan wadda ta fifita. Fahawa yatimun, shi kuma ya kasance makaɗaici ne, shine yatimun makaɗaici ne. Wa alaihi jami'uhum, dukkaninsu ausiya'u masu wasici ne alaihi akan wannan haske. Ma'ana haka wannan hasken aka dinga wasici a kansa, daga wannan uba zuwa wannan uba, daga wannan tsatso zuwa wannan tsatso. Qad taharra kiraman, wato wannan hasken ya dinga bibiyar yana kirdadan kara'iman, wato masu girma, mataye wanda suke masu girma, wa kiraman da mazaje wanda suke masu girma. Mabtugi biga'u, ba a taɓa neman wani ruwa wanda ba na halak ba ƙaddu da ɗai fihi mahun a cikin farfajiyarsu. Bisa hihin nikahi, da lafiyayyen aure, dunan sifahin, ba ruwa wanda yake ba na aure ba. Fa hawa ni'imar nikahu, madalla da wannan aure, ni'imar rifa'u, madalla da wannan haɗuwa. Halla shisa, ya ce wannan haske ya sauka annabi Shisu, Idrisa, sannan ya sauka ga annabi Idrisu, wa Ibrahima, sannan hasken ya sauka Annabi Ibrahim, wato wa man atahul fida'u, da wanda fansa ta zo masa shine annabi Isma'il. Ma'ana duk inda hasken yake bi to nan ne mafifici. Summa adananu nalahu, sannan adananu sai ya zamo ya samu wannan haske, wa ma'addu da kuma ma'addu, wa nizaru da nizaru, shi kuma addu shine ya haifi nizaru. Wa haka za nujaba'u, haka nan zaɓaɓɓu suke. Na'am, summa adanana nalahu wa ma'addun wa nizarun wa haka za nujaba'u.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
مبر الخير وابنه الياس والمدرك من كل رفعة ما يشاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وخزيم كنانة النضر والمالك فير وغالب واللواء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ثم كعب ومرة وكلاب وقصي وكلهم كرماء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ثم بدر البدهاء عبد مناف هاشم شيبة الفتى المئطاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وأبو المصطفى الهلاه لعبد الله والكل سادة النبلاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
هكذا المجد والمفاخر والأنصاب تالو وهكذا النسباء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
هكذا المجد والجدود فنادي الخلق أين الأشباه والأكفاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
كل فرد منهم فريد ولم ينظر له في زمانه نظراء.
يا ربنا وسلم على من
هو للخلق. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق على خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم ولا آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. مضر الخير.
Salamu alaikum. Da Allah masu kula da shigowar mutane, a ƙara masu ziyara su dinga shigowa, a daina wannan taimako ana hayaniya, tana shigowa da nan. Wanda suka zo ziyara a wasu shigo ziyara.
Ko mu tsaya ko huta, dan tsaya ko mu ci gaba.
An za a tare daga can bakin hanya ba sai an kusa da wajen taro ba.
To shi kenan.
Yawwa. A ƙara kowa ya shigo. Daga can ne za a tare, kuma an ga an yawa ba sun yi daga wajen taro ba.
Na ko a zuba a nan, a zuba a nan sai a kare.
Daga can bakin hanya za a tare.
Ko
Ba wai nan gab da wajen taro a dinga jin hayaniya tana shigowa.
Malam Malam Masa, a sako hannun. Yau. Sai a daina zarewa.
Allah, Allah, alhamdulillah. A cikin wannan littafi ne na Ribatul Barra.
Na'am, mudarrul khairi ya ce sannan sai mudarrul khairi kenan. Wa ibn Ilyasu da kuma dan Mudaru shine Ilyasu, mijin Hindufu kenan ko? Shi Ilyasu ɗin nan ba wai annabi Ilyasu ba ne, a wani Ilyasu ne daga cikin kakannin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wal Maluku da kuma Maluku, wa Fihirun, shi Maluku ya haifi Fihirun, wa Galibu da kuma Galibu, wal Luwa'u da Lu'ayyu shine Luwa'u kenan. Summa Ka'abu, sannan Ka'abu, wa Murratu da Murratu, wa Kilabu, shi Murratu ya haifi Kilabu, wa Qusayyun, shi kuma ya haifi Qusayyu, wa kulluhum kurama'u, dukkaninsu masu karamci ne. Shi Kilabu sunansa Hakimu. Summa Badarul Badaha'i, sannan kuma wato wata wanda yake na Badaha'u shine Abdumanafin. Hashimu, sai kuma Hashimu, Shaibatul Fata, sai Shaibatul Fata almi'da'u wanda yake mai yawan baiwa. Wa Abul Mustafa, shi kuma ba wato Abul Mustafa halgulahil wanda yake shugaba Abdullahi shine Sayyidina Abdullahi. Wal kullum dukkaninsu sadatun shugabanni ne nubala wanda suke mafifica. Hamza. Haka zalmajadu, haka nan girma iki, wal mafahiru da alfaharai alfaharai, wal ansabu da nasabobi ta'alu take ɗaukaka, wa haka zan nusaba'u, haka nan nasabobi take, haka nasaba ta girma take. Wa haka zalmajadu, haka nan girma ike, wal jududu Da kakanni. Fanadul halqa, ya ce ka kirawo halitta, ka kirawo halitta. Ainal ashbahu, ina wanda za su iya yin kamanni da wa'annan iyaye? Ba za ka samu ba. Wal akafa'u, ina wa'anda za su iya yin irin daidai da irin iyayen shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kullu fardin minhum, kowane ɗaya daga cikinsu faridun makaɗaici ne, dukkanin ɗaya a cikin kakannin shugaba sallallahu alaihi wasallama faridun makaɗaici ne, tun daga kan wa'annan da ya ambato su Abdulmunafin. Kaga shi Abdulmunafin shine wanda ya fi 'ya'ya guda huɗu. Daga cikin 'ya'yansa akwai Hashim, akwai Abdushamsin, akwai Naufalu, akwai Muttalibu. To wa'annan su hudun su ne 'ya'yan Abdulmanafin. To amma duk cikinsu gidan Hashimu shine mafifici, ya fifici ragowar saboda nan manzo Allah ya fita. Banu Hashim kenan. Shi yasa saboda girmansu, saboda darajarsu, su ko sadaka a ba su. To ai gida ne na daraja. Shi Hashim shine ya haifi Abdul Muttalibi, Badar Bada'i kenan. Abdul Muttalibi kakan shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma Abdul Muttalibi shi ya haifi Sayyidina Abdullahi. Shi kuma Abdullahi saboda wato wani irin abu da Allah ya wa manzon Allah. Kaga a lokacin jahiliya ne zaka ji ana Abdul Uzza, bawon Uzza, bawon gunki, amma sai Allah ya tsarkake mahaifin manzon Allah tun a jahiliya sai ya zama sunansa Abdullahi, suna mai daraja. Mahaifiyarsa tun a lokacin sai Allah ya tsarkake ta, bata fito da wani suna irin na jahiliya ba, sai ta fito da Aminatu, wadda ta reni shugaba. Ita kuma sai ta fito da wani suna, gashi jahiliya ne, sai ta zo Halimatu daga Hilmu. Hilmu, kaga Hilmu sunan Allah ne, Hilmu. To haka Allah ya dinga kiyaye wannan daraja ta manzon Allah. Shi kuma Abdul Muttalibi a duk sunaye yanzu ba a yadda ka ce Abduwa na baka faɗi wani abu ba Allah ba, ka ce Abduwa ne. Amma shi Abdul Muttalib, gashi Abdul Muttalib ba Allah ba, amma an yadda ka ce Abdul Muttalibi saboda ne, saboda ya gudana a harshen shugaba alaihi salatu wassalam. Da aka zo Hunaini, shugaba ya ce annabin Abdul Muttalibi, ni dan Abdul Muttalibi ne. To a nan tun da ya gudana a harshen shugaba, to kai ma in ka ce, in an ce Abdul Muttalibi babu komai. Haka Allah ya dinga kiyaye wato nasaba ta manzon Allah, har ya zo ya fita tsakanin Sayyidina Abdullahi da ita Aminatu. Shi yasa shi komai nasa shi shi kaɗai ne. Kaga Abdullahi hasken yana fita daga jikinsa, sai Allah ya ɗauke shi ya koma zuwa ga Allah. Ita ma Aminatu abin da ta zo ta yi kenan, manzo Allah yana fita daga jikinta, manzo Allah yana kaiwa shekara 6, ita ma sai ta koma zuwa ga Allah. Wala manzo Allah da girma iki, manzo Allah da girma iki. Yasa mun gode. Mun gode. Shi yasa ya ce walam yunzar lahu nuzara'u, ba a samu wasu kinnai wanda za su daidai da shi ba fi zamanihi, a cikin zamaninsa. Duk wanda yake kakan manzon Allah to a zamaninsa shi mafifici ne. Yanzu Abdul Muttalib a zamaninsa a Makka mutum ne mai daraja ƙasaitacce. Ga labarin sai faɗan ziya zana wannan sarkin da aka yi. Ga Abrahatu shi ma da ya zo Maka, ya zo ya rushe Ka'aba, amma da ya ga Abdul Muttalib ya aka yi, sai girmama shi, ya je gurinsa ya ce ni awaki na daga kama min zaka bani. Ya ce abin mamaki, na zo in rushe abin da kuke gada iyaye da iyaye kuke bauta a wajen, amma baka damu ba. Sai ya ce to ai wannan na Allah ne, Allah shi zai kiyaye kayansa. Awaki kuma na wane ka ban awaki na wannan kashi da Allah girmama shi ya karrama saboda wannan hasken da yake jikinsa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima guliqa ala Sayyidi Arabi ba kuma kai ɗan yi bayani ba. Sayyidi Arabi bari malam Mubi zai ɗan yi bakin musan da zuwa, sannan sai ba Sayyidi.
Sanda zuwa.
Alhamdulillah.
Zan kai daɗe. An zo lafiya. Allah ya saka da alheri. Na gode, na ga saƙo. Allah ya biya buƙata. Allah ya ji kan Galadiman Kano. Allah ya masa rahama. Allah ya gafarta masa. Mun gode sosai. Mun gode. Allah saka da alheri. Saka da alheri.
Farin cikin mu da ta yi juna murna da kuma maraba da manya-manyan baƙi da suka shigo wannan guri tun farkon dare. Akwai manya-manyan sharifai da manya-manyan makaranta alƙur'ani da manya-manyan malama da manya-manyan.